Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Har yanzu muna karanta muku labari mai suna Bayan Wuya. Mom ta ce, "Na ganta a titi tana tsince-tsince ranar da na je makarantar su Kulud, kuma yadda na ganta da mayafin nan yanzu, haka na ganta ko a jiyan ma. Na jima ina kallon ta sosai, har sai da Kulud ta jawo shan haka, kuma haka kawai na ji yarinyar nan ta shiga raina. Na ji tausayinta sosai." Jin an ambaci mayafi ne ya sa Papu ya ƙara kallon fuskar Liyana. "Ikon Allah," Papu ya furta yana jinjina kai. "Lafiya dai?" "Lafiya ƙalau, amma wallahi kar ki yi mamaki idan na ce miki ni ma na taɓa ganin yarinyar nan a haka." "Ka taɓa ganin ta kai ma, Justice? Ikon Allah, to a ina?" "Wallahi a bakin hanya na ganta kwance ba ta da lafiya sati ɗaya da ya wuce. Na ganta tana ta rawar ɗari, ni ma sai da na yi fakin mota ta na tsaya ina kallonta, domin wallahi ni ma ta bani tausayi." Duk hankalinsu yana kanta, sai mamakin yadda wannan al'amarin ya faru suke yi, kawai suka ji ta yi ajiyar zuciya a hankali ta farta, "Wallahi ni ba ɓarauniya ba ce." Kallonsu suka mayar kanta gaba ɗayansu cikin mamakin yadda aka yi ta farka. Mai gadi ne ya tsaya a kanta da robar ruwa a hannunsa. Kana ganin sa ka san a tsorace yake. "Allah ya cece ka, ba mutuwa ta yi ba, wallahi da ka yaba wa aya zaƙinta, domin ni kan babu ruwana." Alhaji kenan, "Dama na gaya maka ai ba mutuwa ta yi ba, kai dai ka kiyaye. Idan ko ba haka ba, duk yadda kake son aikin gidan nan haka zaka bar shi." Faɗin mom da ke janye da hannun Liyana tana takawa da ita a hankali domin jikinta duk yayi tsami. Juyawa Papu yayi ya rufa wa mom baya, suka shige cikin gidan, suka bar mai gadin shi kaɗai. Master parlour ɗin gidan suka isa da ita, suna isa kuwa Papu ya wuce ciki ya bar mom ita kaɗai da Liyana. "Sannu kin ji, ya jikin naki?" "Jiki lafiya ƙalau, babu abin da ya same ni. Ni dai wallahi ba ni ce na ɗauki janareto ba, yau na fara zuwa wannan gurin. Wallahi ba ni bace, dan Allah ki taimake ni." "Sai ke ma Allah ya taimake ki. Kin ga, kwantar da hankali kin ji, ba komai bane, mun san ba ke kika ɗauka ba. Shi ma mai gadin yayi kuskure ne kuma ya gane kuskurensa. Ki yi haƙuri kin ji, yanzu ki zo ki zauna na kawo miki abinci ki ci, sannan ki sha magani, domin wannan dukan zai iya saukar miki da zazzaɓi. "Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, na gode ƙwarai da gaske." Ƙara buɗe ƙofar da aka yi ne ya sa mom ta mayar da hankalinta kan ƙofar domin ganin wanda ke shigowa. "A'a, my kid, you are welcome," cewar mom fuskar ta ɗauke da murmushi tana yi wa Kulut barka da zuwa. Kulut kuma tana shigowa master parlour ɗin jikinta sanye da uniform, ta dawo daga school kenan. "My sweet mom, wace ce kuma wannan?" Kulut ta tambaya tana watsa wa Liyana wani wulakantaccen kallo. "Baƙuwa ce." "Baƙuwa? Wurin wa ta zo a gidan nan? Ko dai ba gidan nan ba, mistake ta yi ko? Na ga ba talakawa a gidan nan da wannan yarinyar za ta zo nema." Mom na shirin yin magana sai ga Papu ya fito. Ya ce, "My princess, you are welcome. Ya school ɗin?" "School ba daɗi, Papu." "Haba dai mamana, school ɗin ce babu daɗi?" "Eh wallahi Papu, babu daɗi za a ce ai. Karatu kam ai ba daɗi ne da shi ba." Mamana kenan. Kar ki damu kin ji, za ki ji daɗin sa nan gaba." Taɓe baki kawai ta yi ba tare ta ce komai ba. Kallonsa ya mayar ga Liyana wacce ta soke kanta a ƙasa. Bata san me ake yi ba, muryoyinsu kawai take ji. Jin kowa ya yi shiru ne ya sa ta ɗago kanta. Ganin Papu na kallonta sai kunya ta kama ta, saboda ta san ko babu komai ya kamata idan ta ga kamar shi a waje to ta gaida shi, balle ga ta har a gidan shi bata gaida shi ba. "Barka da rana, an wani lafiya?" Liyana ta faɗa tana durƙusawa har ƙasa daga zaunen da take. Dan murmushi Papu ya yi sannan ya amsa mata da "Lafiya ƙalau, ya kike jin jikin naki? Da fatar dai baya miki ciwo ko?" "Eh, babu inda yake yi min ciwo gaskiya." "To shikenan, tashi ki zauna mana, durƙushen ya isa haka." Miƙewa ta yi ta zauna sannan ta mayar da kanta ƙasa yanda ta yi a ɗazu. "Gashi ko sunanki ba mu sani ba," Mom ta faɗa tana kallonta. "Sunana Liyana." "Masha Allah, nice name. Liyana, a garin nan kike?" "A'a, ba garin nan nake ba, ni ban ma san wanne gari ne wannan ba." Zaro idanu Mom da Papu suka yi, ita ko Kulud babu abin da take yi sai auna wa Liya harara duk a maganar da za ta yi. "Kamar ya, ban gane ba, har su iyayen naki ba su san wane gari ba ne wannan?" Mom ta tambaya. "Ai ni ba ni da kowa." "Ba ki da kowa kuma, kina nufin ke marainiya ce?" "Eh, ni marainiya ce, ba ni da kowa." Liyana ta faɗa muryarta na rawa. "Allah sarki, yi haƙuri kin ji, dan Allah zan iya jin kaɗan daga labarinki?" Cewar Mom tana gyara zamanta. "Me zai hana?" Liyana ta faɗa a taƙaice. Gyara zamanta ta yi ita ma kafin ta kwashe labarin ta kaf ta gaya wa su Mom. Amma iya labarin ne Uche da kuma Alina ta gaya musu, kuma bata sanar da su ba su ne iyayenta ba. "Allah sarki, gaskiya Liyana na tausaya miki matuƙa.
Hajiya Fanaya, wallahi ba ke kaɗai ba, ni ma na tausaya ma wannan yarinyar. Al'amarin nata na musamman ne, yanda mutane ke gudunta babu dalili. A'a Justice, ya zaka ce babu dalili bayan ga dalilin nan a fuskarta, wannan mayafin da take sakawa ai shine. Eh, haka ne kam, amma me yasa kike ɓoye fuskar ki, Liyana? Papu ya tambaya yana kafe ta da idanu. Wallahi Alhaji, ni ma ban sani ba. Ko da na girma na yi wayo na ganni da mayafin nan. Kuma a duk lokacin da na tambaya ran mahaifiyar mu ɓaci yake yi, shi yasa na daina tambaya. Wallahi ko ni kaina ban san yadda fuskata take ba, saboda har kallon madubi ba na yi, ta hana ni. Ta ce na ɗaukar mata alƙawarin ba zan taɓa buɗe fuskata ba har sai ranar da aka ɗaura min aure. Ko kuma idan na tabbatar da aure na da wanda zai aure nan. To shine ta ce na buɗe, ni kuma na ɗaukar mata alƙawarin haka. Cikin mamaki mabayyani Mom ta kalli Papu da ya yi tambayar, shi ma ya zuba mata idanu kawai tsawon mintuna, babu wanda ya ce komai a cikinsu. Sai Mom ce daga baya ta ce, "Yanzu shikenan Alina ta mutu?" Eh, ta faɗa tana sakin wani irin kuka, ta cusa kanta cikin cinyoyinta. Ayya, yi haƙuri kin ji, ki daina kuka, addu'a kawai take buƙata ba kuka ba. Dan Allah ki daina kin ji, Liyana? A ina dangin naki suke? Cewar Papu. Wallahi ni ma ban sani ba, amma mahaifiyarmu ta gaya min muna da dangi mu ma, amma ban taɓa ganin su ba. Idan na fahimta ke ma baki san dangin naki ba ko? Daga masa kai ta yi alamar e. Daga nan Papu bai ƙara faɗin komai ba, ya je kan sofa ya zauna. Za ki iya zama da mu a nan tunda baki da kowa? A rikice Kulut ta kalli Papu kafin ta mai da kallonta ga Mom da ta yi maganar. What? Mom, kina nufin za ki zauna da ita a wannan gidan? Papu, kai ma yarda za ka yi ta zauna kenan? Stranger ce fa. Ba kya ganin ta ƙazama kuma za ki ce ta zauna da mu a nan gidan? Karo na farko da Liyana ta ɗago kanta ta kalli Kulut, sannan ta sake mayar da kanta ƙasa. Maman Kulut, za mu iya hawa sama, ina so na yi magana da ke. Me zai hana, Justice? Mu je mana. Mom da Papu suka miƙe suka bar wajen, wurin ya rage daga Liyana sai Kulut kawai. Miƙewa Liyana ta yi daga wurin da take zaune ta nufi inda Kulut take. Sunana Liyana Hamraz Awais. Kefa, Liyana ta faɗa tana miƙa wa Kulut hannu. Miƙewa Kulut ta yi ita ma tare da saukar da jakarta da ke rataye a bayanta. A tsawace ta fara faɗin, "Babu abin da ya dame ki da sunana. Kuma ki saurare ni ki ji abin da zan faɗa miki. Baki isa ki zauna a wannan gidan ba domin ni bani da buƙatar hakan. Kuma ni Kulut Kattab Wasif na saka mutane da dama sun bar gidan nan, kuma waɗanda suka fi ki komai, ballantana ke ƙaramar alhaki." Haba ‘yar uwa, bai kamata ki yi haka ba. Kin ga dakata, ni ba ‘yar uwarki bace. Ta ja tsaki tare ɗaukar lunch bag ɗinta da kuma jakarta ta wuce, ta bar Liyana ita kaɗai a wajen kamar an dasa ta. Bangaren Mom da Papu kuma, suna isowa sama Papu ya dakatar da Mom ɗin da faɗin, "Hajiya Fanaya, kin yi tunanin abin da kika aikata kuwa? Za mu iya yarda da ita a wuni ɗayan nan? Kin ga ni ba abin da na kasa yarda da shi tattare da ita yadda take ɓoye fuskar nan tata. Wallahi kuwa Justice, amma ya zami mu yi haƙuri kawai mu riƙe ta mu gani, mai hali baya fasawa, kuma Allah ya ga niyyar mu ta alkhairi. Ko da ta yi niyyar cutar da mu, Allah zai dubi nufin mu ya kuma kare mu daga sharrinta idan ma ta kasance tana da shi. Saboda haka mu bar wa Allah komai, kawai mu riƙe ta da zuciya ɗaya." To shikenan Mom Kulut, Allah ya kare mu da koma menene, idan kuma alkhairi ce Allah ya haɗa mu da shi. Amma kuma wata matsala ɗaya yanzu shine Kulut. Kulut kuma Justice, me Kulut ɗin ta yi? Hajiya Fanaya kenan. Kar da yake ce min baki kula da dukkan abin da Kulut ɗin ke yi ba da wani irin kallo da take yi wa baiwar Allah nan. Na san ta sarai za ta iya cewa ba za mu zauna da ita ba. Haba Justice, to kana nufin me kenan? Idan Kulut ta ce ba za ta zauna da ita ba, shikenan yana nufin ba za mu zauna da ita ba? To Hajiya ta, ya za mu yi? Kin san matsalar fa, yanzu idan na kasa yi mata abin da take so ranta ne zai ɓaci. Idan kuma ranta ya ɓaci ciwon ta tashi zai yi. Wallahi kin san bana son haka ta faru. Shi yasa nake dukkan wasu abubuwan don kiyaye haka. Ni ma na san bana kyautawa ta wani ɓangaren. Amma uzuri kan kau da uzuri. Duk da haka a wannan karan ba za a biye mata ba yanda take so. Shikenan saboda tana da ciwon zuciya sai ta riƙa yin komai yanda take so? Gaskiya a wannan karan kam ba za ta yi haka ba, domin yarinyar nan ba za ta bar gidan nan ba. To Allah ya iya mana. Amin ya Rab. Shigewa Papu ya yi ɗakinsa, ita kuma Mum ta sauka ƙasa. Liyana, lafiya na ganki tsaye, alhali kuma a zaune na barki? Da sauri Liyana ta durƙusa ƙasa. Lafiya ƙalau Hajiya, babu komai. Kawai na gaji ne da zama shine na ɗan miƙe tsayen. Ɗan murmushi irin na manya Mom ta yi, ko ba a gaya mata ba, ta san akwai abin da Kulut ɗin ta yi mata. Saboda daga ita sai Kulut ɗin suka bari a falon. Amma kuma na ji muryarki kamar mai shirin yin kuka. Murmushin yaƙe mai sauti Liyana ta yi sanan ta ce, "Wallahi Hajiya ba komai."
Ok, to yayi, amma daga yau ki daina kirana da Hajiya, kin ji ko? To me zan dinga kiran ki da shi? Ya kika ji waccan yarinyar ta kira ni? Mom. Yauwa, to haka zaki dinga kirana, kin ji ko? Daga yau ni ɗin mom ɗinki ce, Justice kuma papunki, Kulut kuma sister ɗinki ce, sai kuma babban yayanku da ke Mexico yana karatu. Nan ba da jimawa ba zai dawo. Ok mom, insha Allah zan yi yanda kika ce, ba ma yanda kika ce ɗin kaɗai ba, zan ɗauke ku kwatankwacin yanda kuka ɗauke ni, domin har fiye da yanda kuka ɗauke ni insha Allah. Liyana ta faɗa cikin siririyar muryarta mai cike da nutsuwa. To yanzu kina jin yunwa sosai ko? Girgiza mata kai ta yi alamar ba ta jin yunwar sosai. To idan ba kya ji, ki zo mu je sama na nuna miki ɓangaren ku inda za ki dinga zama. Sai ki yi wanka ki yi sallah. Kafin nan an ƙare abincin rana, sai ki fito dining area. Idan kika yi lunch sai ki koma ki huta, kin ji? Har ƙasa Liyana ta kai tana yi mata godiya. Ɗago ta mom ta yi daga ƙasan tana janta suka nufi inda za ta zauna. A part ɗin Kulud ne, sai dai ko a cikin part ɗin akwai ɓangarori daban-daban, kowa kuma da ɓangarensa. Mom ta shigar da ita wani ƙasaitaccen ɗaki wanda komansa iri ɗaya ne da na Kulud. Sosai Liyana ta sha kallo a wannan ɗakin har tana gani kamar mafarki take yi, ba ita bace yau za ta kwana a ɗakin nan kuma wai ita kaɗai. Mom, nan ne ɗakin? Eh, ko bai miki ba ne a canja miki wani? Da sauri ta ce, a'a, wallahi ba haka nake nufi ba. Kawai dai na yi mamaki ne, wai ni da ba kowa ba, ba kuma kowan kowa ba, ni ce zan kwana a ɗakin nan ni ni kaɗai. Gaskiya mom, ban san da wanne baki zan iya gode miki ba. Na gode sosai, Allah ya biya ku. Amin. Yanzu ki zo na nuna miki ban ɗaki, ki je ki yi wanka ki fito, sai ki ci abinci, kin ji ko? To shikenan mom. Mom na gaba, Liyana kuma tana baya, har suka iso ƙofar ban ɗakin. Mom ta nuna mata, ita kuma ta shige. Ta ɗauki lokaci sosai a ban ɗakin. Tun mom na jira ta fito har ta gaji da jira. Ta sarƙafa mata towel ta fice daga ɗakin. Liyana na fitowa ta ɗaura towel ɗin. Ta iso gaban madubi ta zauna. Har yanzu dai mayafin na fuskarta. Amma ko da kuskure ba ta yarda ta kalli madubi, balle ta ga yadda fuskar ta take ko a cikin mayafin. Sai ta kammala shafe jikinta tsaf da mai, sai ƙamshi take yi duk da bata saka turare ba, amma ƙamshin man da ta shafa ya game ko ina a ɗakin. Mom ce ta shigo ɗakin da sallama, hannunta riƙe da kaya. Doguwar riga ce mai adon stones, sai mayafin rigar. Har kin fito kenan? Eh mom, na fito. To ga kaya nan ki saka, kin ji ko? Idan kin gama ki sauko ƙasa ki zo dining ki ci abinci. Ok mom, na gode sosai. Ki daina yi min godiya, na yi ne saboda Allah. To mom, Allah ya biya ki ya kuma baki lada. Mom na fita, Liyana ta miƙe ta zura rigar. Riga kuwa ta yi mata cip cip, sai dai bata ƙarasa kaiwa ƙasa ba. Mayafin rigar ta ɗauko sannan ta cire wanda ke fuskarta. Nan take gashinta ya zubo gaba ɗaya. Kama gashin ta yi ta murɗe shi waje guda. Sannan ta nannaɗe mayafin rigar a fuskarta. Amma da yake mayafin ba shi da girma sosai, sai bai rufe mata kanta gaba ɗaya ba. Tafiya take a hankali cikin nutsuwarta ta sauko ƙasa, tana saukowa ta nufi dining area ta zauna, ko da ta isa babu kowa, amma ga abinci nan an jera kala-kala. A ƙa'idar gidan gaba ɗaya, in dai ka kasance ɗan gidan ne, kai ba ɗan aiki ba, to tare ake zama a ci abinci. Tana nan zaune a haka, ta ɗauki kusan minti 10 kafin Papu ya iso wajen, yana isowa kuwa ta tashi da sauri ta isa gabansa. Papu, barka da rana. Barkan ki dai ɗiyata, ya jikinki? Ni ba abin da ya same ni Papu. Ah, masha Allah, idan kin ci abinci yanzu ki je ki huta, kin ji? An jima da yamma za ku fita da mom ɗinku ta yi miki shopping ɗin kayan sakawa. Ƙara durƙusawa ta yi har ƙasa sosai ta fashe da kuka, a cikin kukan ne take yi masa addu'a da fatan gamawa da duniya lafiya. To shikenan, tashi ki zauna, godiyar ya isa haka. Komawa ta yi wajen zamanta ta zauna, sannan ta sauke kanta a ƙasa tana murza yatsunta. Ki tashi ki je part ɗin mom ɗinku ki kira ta. Ai Papu, ban san ina ne part ɗin nata ba. Au, haka ne fa, amma ka kwatanta min zan gane insha Allah. Ok, to idan kika hau sama hawa na biyu, ɓangaren hagu nan ne part ɗin nata. Da kin yi knocking za ta fito. To Papu, bari in je. Miƙewa ta yi ta nufi saman, sai kusan gab da za ta shiga ɓangaren mom ɗin sai ga ta ta fito. A'a, ‘yata ina za ki je? Mom ta tambaya tana shafa kan Liyana. Mom, Papu ne ya ce na kira ki ki zo, kuma Kulud ma bata fito ba. Ayya, sorry, na bar ku kuna ta jira ko? Gani nan tafe, bara na je part ɗin naku na kira sistan ki yanzu. Ok mom, a fito lafiya. Liyana na gama faɗin haka ta juya ta koma ƙasa. Ita kuma mom ta bi hanyar da za ta sada ta da ɓangaren Kulut. Tana isa part ɗin ta fara ƙwala wa Kulut ɗin kira har ta iso ƙofar ɗakin. Gani nan, Kulut ɗin ta faɗa a taƙaice tana fitowa daga bedroom ɗinta. Juya kanta ta yi gefe ko kallon mom ɗin bata ƙara yi ba. Gaya min, ba kya buƙatar Liyana a gidan nan ne?
Na san duk dan saboda ita ne kika ki fitowa cin abinci, kuma na san saboda ita ne kike wannan fushin ko? Gaya min menene matsalar? Da farko dai Mom, ita ɗin baƙuwa ce, sannan kuma wallahi talaka ce, tsintar kayan bola fa take yi, ni gaskiya ba za ta zauna a gidan nan ba. Ba zan taɓa haɗa wurin zama da talaka ba, haba dai Mom, wannan ai raini kika jawo min wallahi. Kulut ta faɗa tana huci. Ajiyar zuciya Mom ta sauke a fili sannan ta ce, saboda Liyana ta zauna a gidan nan ba shi zai saka a dinga kiranta da sunan gidan nan ba, ba kuma shi zai saka danginki su ɗauke ta yadda suka ɗauke ki ba. Na taimaka wa rayuwar Liyana ne kawai saboda girmanta bai kai yadda za a ƙyale ta ta riƙa yawo akan titi tana tsince-tsince ba. Don haka don Allah ki saka wa zuciyarki salama, ku zauna lafiya ke da ‘yar uwarki kuma yayarki. Never, never Mom, ba za ta taɓa zama yayata ko ‘yar uwata ba, wallahi ba za ta taɓa zama ba. Ni fa an haife ni ne don na ji daɗi ba wai don na sha wahala ba. Ta faɗa tana ƙara juya kanta. Ke bari na gyara miki maganar ki. Duk duniya babu wanda aka haifa domin ya sha wahala. Yanayi ne kaɗai zai iya mayar da mutum haka. So muna da abin da za mu taimaki mutane. Me zai hana mu taimake su ɗin? Mom ta faɗa cikin sigar lallashi. Mom, idan taimako za ki bata, ki bata taimako ta tafi mana, amma ba za ta zauna mana a gidan nan ba. Wai me yake damun ki ne Kulut? Me yasa kike haka? Wannan abin da kike ba daidai ba ne. Wannan halin yayi yawa a shekarunki Kulut. Me yasa? To bari na gaya miki, babu inda Liyana za ta je tana zaune a gidan nan. Na gama magana. Okay Mom, Kulut ta faɗa tana rolling idanuwanta. Kulut, ni kike yi wa haka? Ina miki magana kamar ba ni na haife ki ba. Sorry, cewar Kulut ɗin kafin Mom ta ƙare maganar da za ta yi. Zo mu je mu ci abinci. Ni na ƙoshi. Zuciyar Mom kuwa kamar ta fashe ta fito waje saboda baƙin cikin halaye da kuma ɗabi'un ɗiyar tata. Saboda yau ta tabbatar Kulut ba ta tsoronta, a ranta take gani kamar ma ba laifin ita Kulut ɗin ba ne, laifin Papu ne da ya sakar mata komai take yin yadda ta ga dama. Tana cikin tunanin ne har ta sauka ƙasa ta isa dining area, har lokacin kuma Liyana da Papu suna zaman jiranta. Ina Kulut? Abin da ya fito daga bakin Papu kenan, tana ɗakinta. Me ya hana ta fitowa? Ta ce ta ƙoshi da abincin. Murmushi kawai ya yi domin ya san abin da ya kawo hakan. Liyana ta ce na'am Papu, ki zuba duk kalar abincin da kike so ki ci, idan kin gama sai ki zuba wa Kulut nata ki kai mata ɗakinta. Da sauri Liyana ta ɗago kai za ta yi magana, sai kawai ta fasa maganar, bata ce komai ba. Ta mayar da kanta ƙasa. Liyana, baki ji Justice na magana da ke bane? Ƙara ɗago kai ta yi a karo na biyu domin shafta manta bata amsa masa ba. La Papu, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi a zaton da nake na amsa maka. Bara na je yanzu na kai mata kawai. A'a, bari ki gama kawai, ba ta jin yunwa ai. Baki ji abin da ta ce wa Mom ɗinku ba? Daga nan babu wanda ya ƙara cewa komai har suka kammala cin abincin. Liyana ce kaɗai zaune a dining area, ta ci abincinta ta ƙoshi. Sai kuma ta haɗa wa Kulut ɗin nata kamar yadda Papu ya umarce ta ta yi. Tana gama haɗawa ta tashi ta je ta kai mata. Tura ƙofar ɗakin ta yi bakin ta ɗauke da sallama, gabanta na dukan uku uku. Domin haka kawai take jin tsoron Kulut ɗin sakamakon abin da ta yi mata yanzu. Ba kowa a ɗakin, ɗan ƙaramin tebul da ke gaban fabric bed sofa ta ajiye babban farantin da ta sanyo mata abincin. Exercise book ɗin da ta gani a kan gado ta nufa tare da miƙa hannu ta ɗauke shi ta fara buɗewa. Allah sarki Kulut, ta faɗa assignment ɗin nan, da a ce ina nan lokacin da ta yi shi da na taimaka mata don na ga kamar bata fahimci topic ɗin nan ba. Duk da ƙarar buɗe ƙofar da ta ji, hankalinta bai kawo ta ɗaga kanta ta ga waye ba, domin gaba ɗaya hankalinta na kan littafin Kulut na mathematics da take buɗewa. Wani irin wawan fusga Kulut ɗin ta yi wa littafin da ke hannun Liyana. What are you doing? Nothing. Ɗan waro idanu Kulut ta yi domin ba ta yi tunanin Liyana na jin Turanci ba, amma sai ta ɓoye mamakinta don kar Liyana ta fahimta. Cikin tsiwa da bala'i irin nata ta fara magana. What do you mean by nothing? Me yasa kika ɗauki littafi na? Ba ma wannan ba. Wane ne ya baki damar shigo min cikin ɗaki? Papu ne ya ce na kawo miki abincinki. Ok, shine kika kawo kika tsaya min bincike? Na gaya miki ki fita a harkata a gidan nan amma kin ƙi ko? Ki tashi ki ɗauki komutsan da kika shigo da su ki fitar min a ɗaki. Allah ya baki haƙuri. Shi kawai Liyana ta farta sannan ta ɗauki farantin da ta shigo da shi ta fito. Sosai ta ji babu daɗi abin da Kulut ɗin ta yi mata. Amma ta ƙudiri niyyar yin haƙuri da koma menene za ta yi mata. Liyana na fitowa daga bedroom ɗin Kulut ta dawo dining area, ta haɗe gaba ɗaya kayayyakin da suka ɓata, ta shiga kicin ta wanke su fes, kana ta dawo ta gyara dining ɗin tsaf-tsaf kamar ba a ci abinci a kansa ba. Tana gamawa ta koma ɗakin da aka bata shi ma ta gyara shi. Banɗaki ta shiga ta ɗauro alwala, sallar la'asar ta zo ta tada. Tana fara sallar ne sai ga Mom ta shigo.
Bakin gado ta zauna sai da Liyana ta kammala sallah sannan ta yi addu'a. Ta ce, "Mom, barka da yamma." Da murmushi a fuskar mom ta amsa mata, "Yawwa, barkan ki dai Liyana, ya gajiyar aiki kuma? Na ga duk yawan aikin nan kin yi shi, gaskiya kin yi ƙoƙari, Allah ya yi miki albarka." Amin ya rabbi mom, na gode sosai. Idan kin gama abin da kike yi ki yi wanka ki zo mu je shopping, sai ki zaɓi kayan da kike so na sakawa ko? To insha Allah idan na yi wankan za ki ganni mom, Allah ya saka muku da alkhairi. Amin amin. Amma na faɗa miki ki daina yawan yi mana godiya haka ko? Ki ɗauke mu a matsayin iyayenki. Ba komai ne za mu yi miki ki dinga yi mana godiya ba. To shi kenan mom, zan gwada na ga ko zan iya dainawa kamar yadda kike so. Ki tashi ki je ki yi wanka, ina nan ina jiran ki, bara na je na gaya wa Kulut ita ma ta shirya. A ɗan razane Liyana ta ƙara kallon mom jin da Kulut za a fita, sai take ji kamar ta ce ba za ta iya zuwa ba, amma idan ta yi haka kamar ta watsa musu ƙasa a ido ne. Akwai matsala ne? Na ga yanayinki ya canja, ko ba kya jin daɗi ne? A'a, babu komai, kawai na tuna da iyayena ne. Ayya, Allah sarki, ki yi haƙuri kin ji? Kuma ki dinga yi musu addu'a. Insha Allahu mom. Ba ma su kaɗai ba ai har da ku. Madalla da ke diyar albarka. Allah ya karɓa. Ta amsa da amin mom. Daga haka mom ta tashi ta bar bedroom ɗin Liyana. Kulut kuwa tunda Liyana ta bar bedroom ɗin nata ta fito main falo ɗin gidan inda ba sawun mutane ko hayaniya. Ita kaɗai a katafaren falon wanda ya gaji da haɗuwa, sai kai da komowa take yi tana kumbura. Sai dunƙule hannu take tana kaiwa iska naushi kamar ta fashe take jin kanta. Kan Royal Chair ta zauna tare da jinginar da kanta tana huci kamar wani baƙin kumurci. Mamana, lafiya kuwa? Menene ya faru? Kamar daga sama ta ji muryar Papu da shigowarsa kenan falon. Tana jin Papu ne kuwa ta fashe da kuka tana faɗin, "Papu, ni ka ƙyale ni kaji? Ba ka samu wata ‘yar ba ka manta da ni, wai har ni za a aiko wa wannan ƙazamiyar yarinyar ta kawo min abincin da zan ci? Ai ba sai kun yi min haka ba, idan kun gaji da ni ku gaya min kawai na koma can Kaduna wajen maman twins, ai ita tana so na, kuma su Fanna da Maya ma suna so na, kuma Uncle Jif ma yana so na, sai ku gaya min in koma wajen masoyana tunda ku kun samu wata ‘yar, ni ma na je na samu wasu iyayen. Haba mamana, me na kuka kuma? Don Allah ki shiru ki yi min bayanin abin da ke faruwa. Wane ne ya taɓa min ke in mamana? Gaya min kin ji shalelan Papu? Papu, ba ku ba ne kuka kawo waccan talakar yarinyar ƙazama da ita mai tsince-tsince a titi, wai ita ce za ku kawo gidan nan a matsayin 'yar gidan nan kuma ta amsa sunan gidan? Haba Papu, wannan ba adalci ba ne wallahi. Ni dai gaskiya sai dai ku zaɓa ko ni ko ita. What? Ko ke ko ita fa kika ce mamana, ai ko kusa ba za a haɗa ba, ki yi haƙuri kawai, zama ne da ɗan lokaci kafin a gano danginta, muna nan muna bincike yanzu haka. Ana gano dangin nata za mu miƙa ta gare su, shikenan matsalar ki ta ƙare kin ji? Mai sauraro, a nan za mu dakata sai ka biyo mu a shiri na gaba.